Suka samu nasarar kame matan nan mai suna Sayyada Sadiya Haruna, wacce aka fi ganin ta a shafukan sada zumunta. Amma a wannan karo hukumar Hizba ta ce ta fuskanci cewar Sayyada Sadiya tana sanya wasu hotuna na batsa, hakan kuma yana jan hankalin al'umma. Da haka hukumar Hizba ta ga babu abin da ya dace face ta sa ta a cikin wanted list. Kuma Allah cikin ikonsa sai gashi da yammacin yau Sayyada Sadiya ta faɗa hukumar 'yan Hizbar. Ana ma sa ran za a gurfanar da ita ne a kotun da ke harabar hukumar Hizba. Amma kuma a wani tudu a wani gangare sai aka ji cewar hukumar Hizbar ta danka Sayyada Sadiya a hannun jami'an 'yan sanda. Haka ne ya sanya filin Inda Ranka ya ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kan zargin da hukumar Hizba ta yi wa Sayyada Sadiya da ma jin matsayin kotun da za a miƙa ta, amma har yanzu bai magantu ba. Amma dandalin sada zumunta wani waje ne da shi ma za a yi wa mutane tambaya a ranar alkiyama a kansa, saboda wasu sukan yi amfani da shi ta hanyar da ta dace, wasu kuma akasin haka. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar.
To, assalamu alaikum jama'a, suna na Haruna Salisu Cizo. A wannan labarin yanzu ake tura min da shi, ake tambaya na akan cewa an ji labarin cewa hukumar Hizba da 'yan sandan jihar Kano sun kama Sadiya Haruna. To, jama'a, jama'a, ku sa Sadiya Haruna a cikin addu'a. Kuma sa Sadiya Haruna a cikin addu'a. Sannan kuma mana kira da gwamnatin jihar Kano a duba wannan lamari. Saboda sai da Sadiya Haruna na farko, idan ta yi wani laifi wanda bai kamata ba, to a yanke mata hukunci daidai da abin da ta yi. Saboda yanzu wasu suna cewa wai an kama ta ko ta yi menene menene menene, to ni da ba zan faɗa abin da ban sani ba. To ban dai sani ba. Don haka sai da Sadiya Haruna tana buƙatar addu'a gare mu. Allah Ubangiji ya sa wannan abu da ya faru da ita ya zama mata alkhairi duniya da lahira.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani, ni ce ta kusa da Sadiya Haruna, yarinya son kowa kin wanda ya rasa, Madam Serious akan business ɗinta. Wannan shine our one and only breast side effect, and it's very very affordable. It's just 10,000 naira. So this is my facial cream. That's idan an zo ɓangaren skin care product. This is our facial cream from Queen Sadi Skincare. All our product is tested and trusted. We are here in Kano State, Kabuga Gadangabi Complex, Floor 2, number 19D. If you are not in Kano, you can feel free and place your order in any of our products with this number 08063303709. Kada ku bari a ba ku labari, idan ka yi order, you will receive your order. So kamar yadda nake gaya muku, idan ba kya Kano, you can feel free and place your order with this number 08063303709 and you will receive your order within 24 hours. Idan kana Kano ne ba ka so ka zo shagon mu, we can deliver it to your doorstep akan 500 naira. Idan kuma ba ka Kano, Abuja da dai sauransu, Maiduguri, Gombe, delivery fee is just 1000 naira. Idan kana Lagos, Ekiti, Edo da dai sauransu, is just 2000 naira delivery fee. Sannan kuma ga the scenery of my beautiful lips. That's our one and only pink lips from Queen Sadi Skin. From Queen Sadi Skincare is very, very affordable. It's just 2,000 naira. The pink lips. Kada ku bari a baku lamba. Bye bye.
To, wannan dai shi
Ya ƙare daga layin can, daga layin can ya ƙare, dan manzon Allah bai. Ce zo ka fice, zo ka fice. Ce, ce.
Gyaran jiki, musamman matan aure.
An datse su.
Sadiya Haruna
Za ta ba ku hajiya. Hakuri ba.
Ya haƙuri, za mu samu insha Allah.
Saura su biyar.
An gane ƙarshen ko?
Rabon mutum ai sai ya samu. To shi kenan, daga kan wannan mai bulun ne. Ga mata da kika dan matsa, dan matsa.
Ga layin manya nan.
Ai yaran mu an ga ba gama da yaran mu.
An kusa ƙarewa.
Ga layin manyan nan, daga ni sai rumbu. Kai, ga dai a fara bi da kan ba Hankali ko?
Asuwaki. Daidai ne.
Kai, kai, kai.
To, fita.
Kale shi ga baba nan. Ko. Baba shi waye mai gida, baba shi waye. A tsanake za a yi, za a sallame ka ka.
Ne kawai layi.
Ba ga shi ba dan Allah.
Abu yana yi. To hakan ma haka muka wa yaran mata. Shine duk lokacin da wani ya matsa motar, aikin ba zai yi.
Aikin ba zai yi.
Kai, a ringa kula bara masu dawowa fa. Masu dawowa fa. Yawa, da masu dawowa. Babba ya daɗe ƙarshe.
Kale shi ga baba nan. Ga baba nan. Ko. Baba shi wait.